Masu saurare, barkanmu da safiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa labari da ɗumi-ɗumi na cewa birnin Kabul ne kawai ya rage hannun gwamnatin Afghanistan daga cikin mayan biranen ƙasar bayan da ƙungiyar Taliban ta ƙwace birnin Jalalabad. Kawo yanzu mutum 300 suka hallaka yayin da ake kan neman wasu da dama bayan girgizar ƙasa mai ƙarfi a Haiti. Idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Filato ta sanar da saka dokar hana fita a wasu yankuna biyo bayan kisan matafiya 23 a birnin Jos.
Mai girma gwamna ya ba da umarni kafa dokan hana fita daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe a ƙananan hukumomi guda uku, Jos ta Kudu, Jos ta Arewa da ƙaramar hukumar Basa.
A shirinmu na cirani a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, za mu ji yadda waƙa ke tasiri wurin zaburar da matasa fita neman na kansu.
Ka ji waƙa ta sai ka tuna ka ce abokin ka na can, kai ba bari ka bar garin ka tafi. Amma lokacin mutum ya zauna gida ƙarin shi tafi, shi ma ya samu na shi.
To amma kafin wannan sai kun sha labaran duniya, ni ne Jabir Mustapha Sambo. Rahotanni da muke samu da ɗumi-ɗumi na cewa mayaƙan Taliban sun ƙwace birnin Jalalabad. Hakan na nufin a yanzu Taliban ke da iko da dukkan manyan biranen Afghanistan in banda babban birnin ƙasar, wato Kabul. Rahotanni sun ce Jalalabad mai nisan kilomita 150 gabas da birnin Kabul ya faɗa hannun Taliban cikin ruwan sanyi bayan tattaunawa da shugabannin gargajiya a birnin.
By capturing Jalalabad, the insurgents have secured the roads connecting the country
Wakilin BBC ya ce da karɓe Jalalabad a yanzu Taliban ce ke da iko da kan iyakar ƙasar da ke da kan iyakar ƙasar da Pakistan, kuma tana riƙe da gundumomi 23 daga cikin 34 da ƙasar ke da su. A wata mai kama da haka, ƙungiyar Taliban a yanzu ta samu cikakken iko da ilahirin arewacin Afghanistan bayan ƙwace birnin Mazar-i Sharif, wanda dama shi kaɗai ya rage hannun gwamnati a yankin. Wani hoton bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna mayaƙan ƙungiyar na wadaƙa cikin gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Abdul Rashid Dostum. Rahotanni sun ce tuni ya arce zuwa Uzbekistan. Hukumomin Haiti sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 300 bayan afkuwar girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske. Rahotanni sun ce asibitoci a yankunan kudu maso yammacin Haiti na aiki ba ji ba gani wurin ceto ran waɗanda suka jikkata. Wasu hotunan girgizar ƙasar mai nauyin maki 7.2 da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hanyoyi ke katsewa da gine-gine suna rugujewa. Ana fargabar baraguzan sun danne mutane da dama bayan rugujewa wasu otal-otal guda biyu da ke tashar ruwan Les Cayes.
This disaster could hardly have come at a worse time.
Wakilin BBC ya ce bala'in girgizar ƙasar ya zo ma Haiti yayin da take cikin halin rashin tabbas don ba a jima da kashe shugaban ƙasa Jovenel Moise ba. A yanzu Firaminista Ariel Henry ya ayyana dokar ta ɓace ta tsawon wata ɗaya. Tuni wasu ƙasashen duniya suka fara tattauna batun agajin gaggawa zuwa Haitin. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. A wata mai kama da haka, hukumar ba da agaji ta Red Cross a Lebanon ta sanar da mutuwar aƙalla mutum 20 tare da jikkata wasu da dama bayan fashewar wani tankin man fetur a birnin Altail da ke iyaka da Syria. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda birnin ya yi jajir da haske da kuma yadda mutane ke ci da wuta. Yanzu haka ana kan neman mutane da dama yayin da motocin ba da agaji ke ci gaba da kwasar jama'a zuwa asibiti. Kawo yanzu ba iya tantance abin da ya yi sanadin fashewar tankin ba. Gwamnatin jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ta kakaba dokar hana fita biyo bayan kisan matafiya 23 da jikkata wasu da dama a wani hari da aka kai musu a garin Jos. Rahotanni sun ce matafiyan musulmi ne da ke dawowa daga garin Bauchi mai maƙwabtaka akan hanyar su ta komawa kudancin ƙasar.
Matafiyar sun taso ne daga taron addu'o'in murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci wanda shahararren malamin addinin Islaman nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kan shirya a birnin Bauchi da ke arewacin ƙasar, za su koma jihohinsu da ke kudancin Najeriya.
Kawo yanzu 'yan sanda sun sanar da tsare gwammai da ake zargi da hannu a kashe-kashen. To ƙarshen labarin kinan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a labarai, ƙungiyar Taliban Afghanistan ta ce ta ƙwace Jalalabad, babban birnin lardin Nangarhar da ke gabashi. Wannan na nufin cewa a yanzu mayaƙan na iko da dukkan manyan biranen ƙasar in banda Kabul. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mayakan Taliban na ci gaba da kai hare-hare cikin sauri, inda suka ƙwace manyan biranen yankuna da dama. Birni na baya-bayan nan da ya fada hannunsu shine Jalalabad da ke gabashi. Rahotanni sun ce an miƙa musu birnin Jalalabad ɗin ne ba tare da turjiya ba, bayan da dattawan ƙabilun lardin suka shiga tsakani. Rahotanni sun kuma ce jami'an tsaro sun ja da baya. Wannan a yanzu na nufin cewa Kabul shine kawai babban birnin da ya rage da ke ƙarƙashin ikon gwamnati. Haka kuma birnin Jalalabad da aka ƙwace zai ba masu tayar da ƙayar baya damar mallakar hanyoyin da suka haɗa ƙasar da Pakistan. Al'amarin na zuwa ne bayan 'yan sa'o'i da mayaƙan Taliban ɗin suka ƙwace birnin Mazar el Sharif jiya da daddare. Wani mazaunin birnin ya ce suna cikin zaman zulumi.
Now the Taliban is in Mazar Sharif checking the home.
Ya ce a yanzu haka mayaƙan Taliban sun shiga cikin birnin Mazar al-Sharif kuma suna bin gida-gida suna bincike. Muna cikin gida kuma abin takaici shine ba za mu iya yin komai ba. Ina da mata da yara biyu, mace da namiji. Yarana na jin tsoro kuma matata tana kuka. A yanzu manyan biranen larduna 23 daga cikin 34 da ke ƙasar na ƙarƙashin ikon mayaƙan Taliban, kuma suna matsawa gwamnatin shugaba Ashraf Ghani lamba.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a Najeriya, gwamnatin jihar Filato da ke arewa ta tsakiya ta kakaba doka hana fita a ƙananan hukumomi uku daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Jos ta Kudu da Jos ta Arewa da kuma Basa. Saka dokar hana fitan na da nasaba da kisan matafiya musulmi 23 da ke kan hanyar su ta komawa kudancin Najeriya daga jihar Bauchi. Wasu bayanai na cewa adadin mamatan ya fi haka, kuma akwai da dama da suka tarwatse da ba a san ma inda suke ba yanzu. Dangane da haka ne na nemi ƙarin bayani daga Mr. Dan Manjang, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Plateau.
Karin bayani shine mai girma gwamna ya ba da umarni kafa dokan hana fita daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe a ƙananan hukumomi guda uku, Jos ta Kudu, Jos ta Arewa da karamar hukumar Basa.
Me musabbabin kakaba wannan doka?
Musabbabin kakaba wannan doka domin akwai zaman dardar a waɗannan wuraren, domin akwai kuma jita-jita da ake ta yayatawa. Saboda haka wannan ya kawo wa mutane rashin fahimta. To kaga an ce gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, kuma ko idan ka ga gemu dan wanka yana kamawa da wuta sai ka shafa ma naka ruwa. A muna yin wannan domin mu kare rayukan jama'a, mu kare dukiyoyinsu kuma.
Shin wannan doka tana da nasaba da kashe matafiya da aka yi da dama a nan Jos?
Eh, wannan doka tana da nasaba da wannan domin mu a jihar Plateau ko dabba ne aka kashe shi ba kan hanya ba, ba mu yarda da wannan ba, balle dukiyoyin jama'a da kuma rayukan mutane. Waɗanda aka kashe ma ba 'yan jihar Plateau ba ne, waɗanda suka fito wata taro ne a jihar Bauchi suna wucewa za Ondo State, shine aka wannan irin hargitsi ya rusa da su.
Shin su wane ne suka yi masu wannan aika-aika?
Yanzu dai ba za mu ya cewa mu tantance ba, domin yadda nake magana da kai an kama mutane 20 yanzu waɗanda 'yan sanda suna musu tambayoyi, kuma daga baya za mu ya sani ko wane ne ya yi wannan aikin ta'asa din.
Kun samu ainihin adadin waɗanda lamarin ya rutsa da su misali?
Waɗanda al'amarin ya rutsa da su mutum 23 ne, kuma mutum 23 yanzu suna asibiti.
Wani hali ake ciki yanzu a yankunan?
A wannan yankuna an riga an jefa jami'an tsaro suna nan, sun an baza su, suna sintiri, suna kare dukiyoyin jama'a da kadarorinsu da rayukansu. Amma domin ba ma so wannan abu, muna so mu daƙile shi a inda yake, shi yasa muka ɗauki wannan mataki domin mu samu mu tsira da dukiyoyin jama'a, mu tsira da rayukansu kuma.
Wani mataki za ku ɗauka kenan yanzu kan waɗanda suka, idan kuka tabbatar da zargi kan waɗanda suka yi wannan kashe-kashe?
Matakin da za a ɗauka tabbas babu sani babu sabo, duk abin da doka ta ce a yi musu shine za a hukunta su da shi.
Mr. Dan Manjang, kwamishinan yada labarai na jihar Filato. To yanzu muna Najeriya, inda mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya ce gaskiya da jajircewa su ne ginshiƙin nasarorin da Kalifan Tijjaniya a Najeriya kuma Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi ya samu a tsawon rayuwarsa. Sarkin Zazzau ya bayyana haka ne yayin da yake shugabantar taron lacca kan cikar Sarkin Kano shekaru 60 da aka gudanar a Kaduna. A tattaunawa su da Yusuf Tijjani, sarkin na Zazzau ya kuma buƙaci al'umma da su dage da addu'o'i don kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta. Yusuf Tijjani ya fara da tambayar sarkin abin da zai ce kan rayuwar sarkin Kano na 14, wato Muhammadu Sanusi.
Ba mu da abin da za mu ce sai mu gode ma Allah da ya raya Khalifa Muhammadu Sanusi, wato sarkin Kano na 14. Alhamdulillah, a cikin shekaru 60 ɗin nan ya yi abubuwa masu nagarta da yawa. Daga nan kuma Allah ya sa ya zama sarkin Kano.
Martaba, kai bayanin irin nasarorin da shi Sarki Muhammadu Sanusi ya samu a tsawon shekarun da yi. Kamar waɗanne muhimmin al'amari ne za a iya cewa babban jagora gare shi har ya cimma irin waɗannan nasarori?
Yana da gaskiya, babi ne mai ƙarfin gaba. Abinda duk irin za ka yi shayin wani ka ce ba za ka iya kallon kowa ya ido ka faɗi abu nan ba, magana ba, ko kuma ka ke faɗin gaskiya, Sanusi bai da wannan tsoron. Akwai ajizanci na ɗan adam, kuma kowane mutum akwai irin yadda Allah ya halicce shi.
Mai martaba, kai batun jajircewa matsayin kusan ɗaya daga cikin dalilan. Shi kan shi Sarki Muhammadu Sanusi a jawabin da ya jawo hankulan sarakuna da su riƙa jajircewa a duk lokacin da al'amura ya taso na al'umma. Kamar ya mai martaba sarki ji irin waɗannan bayani da ya yi, musamman ma ganin irin al'ummar da ake mulki a kansu?
Ba za mu yabi kanmu ba, amma muna bakin ƙoƙarin mu. Jajircewa ko shine ka tsaya akan duk abin da al'ummanka take so, ta fuskan irin ci gaban al'ummanka, ta fuskan tsaro ga al'ummanka, ta fuskan ilimi, ta fuskan kiwon lafiya.
To a ƙarshe mai martaba, kamar wani kira yake mai martaba ke da shi ga al'umma, kasancewar irin yanayin da ƙasa ke ciki a wannan yanayi na matsin tattalin arziki, matsalar tsaro da sauransu?
Matsalar tsaro tun kwanakin bayan mun yi magana, mun kuma sanar da mutanenmu cewa a yi addu'a, saboda yana ɗaya daga cikin madafai wanda yake aka koma ga Allah irin za a samu mafita. Din da aka samu tsanani, sauƙi yana tafe. Amma a roƙi Allah, sannan kuma mu yi istighfari, mu canza halayenmu, kuma ba da haɗin kai ga jami'an tsaro, a ba su bayanai wanda yake za su sa a ci gaban, sannan da tarbiyya. So tarbiyya ɗin nan, yawanci wanda aka same su a cikin wannan abin nan, farko ba su da ilimi na addini, ba su ma san Allah ba su bauta mishi. Wayansu ba su da ilimin Muhammadiyya ba na boko. To saboda haka suna zaune ne kara zube kawai. To yawanci idan ku mutane suna da tarbiyya da ilimi wanda ke abin, wayansu abubuwan ba za a yi su. Saboda haka muna kira ga mutanenmu tarbiyyar 'ya'yansu, su san kuma wayansu irin mutane ne suke associating da su.
Mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. To yanzu ga wannan sanarwa.
Muna sanar da ku cewa BBC Hausa ta ɗage ranar rufe karɓar labaran gasar Hikayata ta bana. Yanzu za mu rufe gasar ne ranar Lahadi 22 ga watan Agustan 2021 da ƙarfe 12 na dare agogon Najeriya da Nijar, a maimakon 16 ga labari.bbchausa@bbc.co.uk. Kamar yadda kuka yabo da kyautar kuɗi ga waɗanda suka yi nasara. Don samun ƙarin bayani ziyarci bbchausa.com.
To masu saurare, kuna iya ziyartar bbchausa.com ɗin don ƙara karanta bayanai daga labaran da makarantu muku halin da ake ciki a Jos da kuma Afghanistan.
Yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. Shirin safe kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC.